أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله. الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا ربا سواه. المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da kuma tausayinsa da amincewarsa ya haɗa mu a farfajiyar wannan babban masallaci mai albarka wanda ake mai take da Sallama Biyu a wannan gari na Obajana a cikin jihar Kogi, inda wato ainihin hedikwatar simintin Najeriya take. Mun haɗu ba don komai ba sai don shajja'a matasa da kuma ƙarfafar juna da kuma yin nazari tsakaninmu da su, mu ga abin da zai ɓullar da mu a wannan rayuwar da muke ciki. Sai dai mun yi wannan haɗuwa ne ƙarƙashin babban malaminmu kuma babban limamin wannan masallaci kuma shugabana, Imam Yusuf a Sallama Biyu. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana. Ni dai ban taɓa shigowa wannan yankin ba, shine shigowa na na farko, a kuma ta dalilinsa. To malam yana da alkhairai masu tarin yawa wanda Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya sa kuma ana yi don Allah. Kamar yadda 'yan uwa za su ce, to ta ina ya samu wannan yaro haka? Lallai yana jagorantar mu a wani kwamiti, akwai wani karatu da muke na wata-wata, shine shugaban ɗalibai gaba ɗaya wanda muke haɗa kusan jihohin Najeriya baki ɗaya. Wannan karatu kuma muna yin shi ƙarƙashin babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare shi. To wannan ita ce haɗuwar mu da malam, duk da muna kusa da juna, yana Zaria ina Ikara, amma kuma dai dalilin haɗuwar kenan. Amma ina zauna Abuja kamar yadda ya gabatar. A Malam Mansur da ya gabace ni, babban yayana, kamar yadda shi Malam Yusuf ya faɗa, dan shi yayi 30 da wani abu, ni kuma 20 da wani abu ne. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, malam ya riga yayi karatu gaskiya, sai dai da yake shi addinin musulunci abu ne mai faɗi kuma baya karewa. Amma ba don haka ba sai in ce Malam Mansur bai bar mun wani wata gaba ma da ya kamata in yi magana ba. To amma an ce tattaunawar mu shine wato ainihin lalacewar tarbiyya musamman ta matasa da kuma yadda za a yi maganinta. Tunda malam ya taɓo wasu abubuwa, ba za mu ɗan rasa abubuwan da za mu iya ƙarasawa ba a ciki, tunda al'amarin ya shafi matasa. Na so in raba topic ɗin gida uku, wanda a ciki na farko ya zama waye matashi ma tukuna, dan kawo wani tsoho mai ɗan jin shi da ƙwari-ƙwari ya ɗauka matashi ne. A takbir. Ka san akan samu wani dattijo haka ya yi shekaru da yawa amma yana jin shi da ƙwari, duk abin da yara su sai ya ce zai iya, ya ɗauko rigima da ta kafa ƙarfin shi. To ya kamata mu san waiwaye ma matashi tukuna. Na biyu, Sai mu ga wato ainihin to wace matsala matasa suka samu a yau a duniya na lalacewar tarbiyya, wace matsala matasa suka samu a yau a ƙasarmu Najeriya, wace matsala matasanmu na arewacin Najeriya suka samu, wace matsala matasanmu a cikin garin Obajana kuma suka samu na tarbiyya. Na uku, idan lokaci ya bayar, sai mu kalli hanyoyin da ya kamata mu ba da shawara wanda za su taimaka wajen magance waɗannan matsaloli da suka riga suka yi yawa a cikinmu. To hanya gaba ta farko na topic ɗin, shi Malam Mansur kusan ya riga ya tattauna a kai. Abubuwan da zan ƙara babu su, ba su da yawa, na wane ne matashi, domin ya riga ya gaya mana wasu daga cikin matasa kuma me ake nufi da kalmar matashi. To sai dai kafin mu san waye matashi, sai mun san shi ita karan kanta, wato ainihin shi ɗan adam ɗin daga ina ya faro sannan ake kiran shi matashi, kuma bayan ya gama matasantakar ina yayi. Wannan zai ba mu damar mu fara da faɗin Allahu subhanahu wa ta'ala da ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. An yi wani zamani, an yi wani lokaci mai yawa, mai tsawo, wanda ɗan adam kwata-kwata babu shi, ba a ambatan shi, lam yakun shay'an madhkura. Idan baka gane ma'anar wannan ayar ba, duk wanda yake taron nan a yanzu haka, right now, kafin a ƙulla alaƙar aure tsakanin mahaifinka da mahaifiyar da ta haife ka, kai ba a san ka ba, ba ma san labarinka ba, ba a san ma za ka zo duniya ba. Shine lam yakun shay'an mazkura. An yi lokacin da ɗan adam bai zama wani abin ambata ba a duniya, ba a san shi ba, ba a san waye shi ba, bai da wata sanayya. Idan gidanku ne, an yi lokacin da a gidan naku ma wato ainihin ba a yi tunanin za a samu wani ɗa mai sunanka ba ko mai sifa irin taka. Shi yasa kowanne mu anan an yi zamanin da hatta a gidansu ba shi a lokaci, kuma ba a san shi ba, sai Allah ya samar da mu. To halittar samar da mu ɗin ta zo ta hanyoyi guda uku ko kuma ta hanyoyi da yawa, amma dai har hanya ta farko, Allahu subhanahu wa ta'ala ya halicci babanmu Annabi Adam, wanda Annabi Adam shine farkon ɗan adam da Allah ya fara halitta. Annabi Adam Allah ya halitte shi ne a matsayin matashi, domin shi Annabi Adam ba haihuwar shi aka yi ba, Allah da kanshi ya tsara shi, ya gina shi, ya kwaba shi, ya kera shi, sai ya amfani da kalmarsa ta kun fayakun, kawai sai ya zama. To hanya ta farko kenan. Shi yasa zaka ji Allah yana gaya mana a Qur'ani, wa in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqa. Allah ya ce idan kun kasance kuna kokonto game da tashin alkiyama, to ku sani aslan na halicce ku ne daga turbaya. To ba dukan ma halitta daga wannan ƙasar ba, babanmu ne Annabi Adam Allah ya halitta daga wa? Daga ƙasa. Sai Allah ya ce fa inna khalaqnakum min turabin, mun halicci a babanku Annabi Adam daga turbaya, daga ƙasa. Sai Allah ya ce thumma min nutfatin, hanya ta biyu sai kuma mu ci gaba da halittar ku ta hanyar ɗigon mani. An gane ko? To duk taron nan babu wanda ba ta wannan hanyar ya zo ba, sai dai ko ya zama na an haife ka ta hanyar aure ko kuma ta hanyar da ba ta aure ba, Allah ka kare mu. Amma dai dukkaninmu taron nan an haife mu ne, mun an samar da mu ne ta hanyar nutfa, bi ma'ana digon mani wanda yake samuwa tsakanin namiji da mace. Amma akwai Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shi Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi da mahaifiya amma babu uba. Shi halittar shi ta saba wa halittar kowa a duk duniya. Shi akwai uwa amma babu uba. Da haka hanyar da mutane suka saba da ita ta sai an samu alaka tsakanin namiji da mace sannan a samu haihuwa, shi Annabi Isa ba a yi wannan ba. Kawai wata aya Allah ya so ya nuna wata ganin damarsa da isar shi bisa ka'idar shi ta la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Ba a tambaye shi akan duk abin da yayi, amma duk abin da kai aikata kuma sai ya tambaye ka. Wannan yasa ya halicci Annabi Isa ta wannan hanyar dan ya tabbatar da wani iko da isa wa al'ummar duniya baki ɗaya. Bayan Allah madaukakin sarki ya samar da mu ta hanyar nutsufa, to kuma A kwana a tashi, wannan nutsufa ɗin yana caccanzawa lokaci bayan lokaci. Shine Allah ya ce wato ainihin daga nutfatan sai ya koma kuma mudgha, sai ya koma gudan tsoka. Daga gudan tsoka sai kuma mutum ya koma wato ainihin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Ciki akwai wanda Allah zai yi barinsa ya mutu, akwai wanda kuma za a haifa ya rayu. Allah ya yi haka ne liyu bayyana lakum, dai ya bayyanar muku yadda ayoyin shi suke, yadda tsarinsa yake wajen halittar mutane. Sai Allah ya ce wa nuqiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman. Muna tabbatar da abin da muga dama ko mu so, inji Allah, a cikin mahaifa mu ije shi zuwa wani lokaci, lokacin da zai isa a haife shi. Wa nuqiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman thumma nukhrijuhum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Sannan bayan Allah ya gama aje ka a cikin mahaifiya, wani yayi wata 7 a haife shi sai a ce mai bakwai ni. Wani yayi wata 9, geji kenan. Idan aka samu wani mugun dan azzalimi sai yayi wata 10 a cikin mamansa. Likita ya ce za a haihu wata 9 yayi, ya faɗi da lokaci, wallahi ya ci gaba da kwanciyarsa. Wani sai ya ƙara mata wata 1, wani wata 2, wani har wata 12 yana wahal da mahaifiyarsa. Tun yana ciki ya gama ɗaukar zunubanta gabaki ɗaya, ya gama ɗaukar hakinta. Summa litablugu ashuddakum. Bayan summa sannan Allah zai fitar da ku daga cikin iyayenku mata a matsayin ƙananan yara waɗanda ba sa iya komai. Ana nan a kwana a tashi, summa litablugu ashuddakum, sai kuma ku kai wato ainihin mataki na ƙarfi, na isa da jin power. Wanda malaman tafsiri suka ce wannan summa litablugu ashuddakum shine kamali quwwatikum wa aqlikum. Za ku kai wani lokaci na cikar hankalinku da cikar ƙarfinku. Baya yi ne? Za ku kai wani lokaci na cikar ƙarfinku, idan ka kai kana jin duk garin nan ba wanda ba za ka iya bugewa ba, ba wanda ba za ka iya takawa ba. Sannan kuma wa aqalikum, da hankalinku. Zan dawo kan wannan kalmomin guda biyu, cikar ƙarfi da kuma hankali. Matasa ku riƙe min su da kyau. Idan mu bar nan za mu tafi su wannan suratul hajji ne, za mu tafi suratul rum. Allah ya gaya mana yadda matakan suke yi bayan Allah ya halicci ɗan adam. Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min dhufin, a ruwayar Warshu da wasu riwayoyi. A ruwayar da muka fi sani Hafsu shine Allahu allazi khalaqakum min da'fin. Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicce ku daga rauni. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Sannan bayan wannan raunin sai ya sanya muku wani ƙarfi da isa da power. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Sannan bayan wannan ƙarfin sai kuma wasu abubuwa guda biyu su zo muku, rauni tare da tsufa. Wannan shi ne tsarin da Allah ya yi ɗan adam. Da haka yanzu duk wanda yake taron nan ɗayan uku ne, ɗayan uku ne. Ko dai yara ƙanana wanda suke da rauni, wani yanzu nan in ya tashi in dai ba baban shi ya riƙe mai hannu ba, ba zai iya zuwa gida ba. Ko kuma ya zamana waɗanda suke jin ƙarfi a tare da su, kana jin in za a kwana a nan kamar yadda imam ya faɗa, wani yana iya kwana a tsaye. Akwai kuma dattijai ga sunan bayin Allah, gemu ya yi fari pat. Allah ya sa ku cika da imani, Allah ya sa ku ƙarasa lafiya, domin rayuwa ta yi albarka. Su kuma yanzu ga wani rauni ya dawo, amma raunin ba daidai yake da na wannan yaron ba. Dan yanzu wannan yaron dattijo zai iya bin shi a guje, yaron ya gudun mai. Da haka raunin nasu ba ɗaya ba ne, domin yanzu shi dattijo rauni ne amma tare da tsufa. Amma kaga yaro akwai raunin, amma yanzu in ya fita a guje nan babu wani dattijo da zai iya kamo shi. In ma ka ce za ka bi shi ka kamo shi, za ka yi karambani ne. In ka dawo sai tsohuwar matarka ta yi maka ruwan zafi wallahi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko kaga an samu matsala, ka jawo ma kanka aiki. To wannan haka Allah ya kasa mutanen da suke duniya. Akwai masu rauni na farko, akwai masu ƙarfi, akwai kuma masu rauni tare da tsufa. To yanzu a waɗannan ayoyin za mu fahimci cewa ashe shi matashi a tsakiya yake. Haka ne? Ko kuma ku fahimta ba? Matashi kenan a tsakiya yake. Shi bai matakin rauni na farko, Ba kuma ya cikin rauni na ƙarshe wanda yake da tsufa. A yana cikin yanzu kamalar ƙarfinsa da kuma hankalinsa. Kamar yadda malaman tafsiri suka ce, matashi shine wanda ke cikin kamala ta ƙarfi da kuma hankali. Sai dai kash, yau da yawa matasanmu ƙarfin ne suke da shi, amma babu hankali. Akwai ƙarfi amma babu me, wanda kuma tare suke da juna. Yadda ƙarfinka ya kai, haka ake tane hankalinka ya kai. Idan mun lura da wannan a taƙaice, shi ake cewa mataki na wato ainihin hankali ko kuma na matashi. Wasu daga cikin malamai sai suka ce abin da ake nufi da matashi shine wanda yake kan ganiyar aiki. Duk aikin da ake na yi wa Allah da'a da biyayya, shi yana da ƙarfin da zai yi wannan aikin. Amma akwai waɗanda su ba su da dama, an ɗauke musu. Ƙaramin yaro yanzu abubuwan nan na ibadoji an ɗauke masa, ba wajibi ba ne a kan shi. Saboda me? Saboda bai ma balaga ba, bai da ƙarfin da zai yi dukkan wata tsayuwa da ya kamata matashi ya yi. Dattijai, ba kowane irin dattijo ba ne yanzu yake iya tsayawa irin alarmomin nan da muke da su, in za su yi sallah a yi shafi biyu ko uku, ba kowane dattijo ba ne yake iya wannan tsayuwar. Kaga sun kai wani gaba da suna da wani uzuri. To mu kuma matasan namu da ya kamata sun kai ga ƙarfi, idan suna da hankali da experience da gogewa da wayewa, su kalli mustaqbal da yake gabansu. Wannan matakin da iyayenmu da kakanninmu suka yi, mu matan muka nufa. Ya za mu yi mu tsara rayuwa, mu gyara, mu kalli manufar ƙannanmu da 'ya'yanmu da kuma duniya da al'ummanmu baki ɗaya? To sai ya zama a daidai lokacin kuma mun rasa wannan tunanin. A taƙaice jama'a, wannan shi ake cewa matashi, wanda ya bar matakin yarinta kuma bai kai matakin tsufa ba, yana mataki na ƙarfi. Malamai sun samu saɓani, wai shekara nawa matashi yake farawa kuma shekara nawa yake ƙarewa? Wasu malamai suka ce matashi yana farawa ne daga shekara 15, wasu suka ce shekara 20, wasu suka ce 30, wasu suka ce 40. Amma shine ƙololuwar inda matashi ke tsayawa. Da matashi ya kai shekara 40, to yanzu duk wannan power tashi da ƙarfin nashi da ƙwaƙwalwarsa, to ba plus za su riƙa yi ba, minus za su koma yi, za su koma suna raguwa ne. Waɗannan abubuwan saɓani ne na malamai akan yaushe ne matashi. Amma bisa matasan da Malam Mansur ya kawo mana da wasu daga cikin annabawa, za mu ga dukkaninsu ba su fita daga cikin waɗannan age na wannan shekaru ba. Za mu ga ko dai suna da shekara 20 ne da wani abu, ko 30 da wani abu, ko 40 da, amma ba su kai 50 ba, ba su kai 60 ba. Jama'a, ina fatar muna fahimta. Waɗannan su ake cewa matasa. Kuma matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma. Shi yasa a Ƙur'anin da malam ya kawo mana gurare da yawa, ya kawo innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ya kawo qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Annabi Ibrahim matashi ne. Ashabul Kahfi matasa ne wanda suka yi wani aiki na ƙwarai, aiki mai kyau na imani, da Allah madaukakin sarki ya ji daɗin abin da suka yi, ya kawo mana kissar a cikin Alƙur'ani, ko ba cikin al'umma mu suke ba. Wannan shi ake cewa matashi a taƙaice. To za mu tafi gaba, abu na biyu saboda lokaci. Abu na biyu, matsalolin tarbiyya da matasa suka samu a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya da kuma wato ainihin al'ummar da muke rayuwa a cikinta. Amma kafin nan, bambancin da nake so mu lura da shi, akwai matsalar da ta shafi matasanmu na duniya baki ɗaya ko matasanmu na ƙasa da kuma matasanmu, ina nufin masu fahimtar irin yaren da nake magana da shi, wanda duk za mu zo mu tattauna su. Malam Mansur ya kawo wasu maganganu guda biyu wanda suka shafi social media. Na daga cikin, akwai bambanci tsakanin matasa na ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Turai, Ka ɗau misalin Amurka ko Ingila ko ƙasar China ko India da sauran waɗannan ƙasashen da suka ci gaba a duniya, matasansu suna da bambanci da matasanmu a yau. Kowane matashi yana da manufa ne a da wannan lokacin da yake da shi na matasantaka, ya ga yayi creating ɗin wani abu wa al'ummarsa wanda zai yi suna a kai, kuma ya amfane shi, ya amfani al'ummarsa, ya mutu ya bar ma duniya wani abu za ta amfana da shi. Wannan ba shi ba ne tunanin matasanmu a yau. Wannan ita ce matsalar da matasanmu suka samu a yau. Yana daga cikin lalacewar tarbiyyar matasanmu a yau, ba sa kallon abin da yake gabansu da bayansu. Misali, yanzu matashin da ya ƙirƙiro shafin da yanzu a duniya ya fi kowane shafi ɗaukar hankalin al'umma, jama'a da matasa da mata, matan aure, za ka ga yau an waye gari suna TikTok. 'Yan mata suna TikTok, yara ƙanana TikTok, liman TikTok, mamu TikTok, TikTok, TikTok. To wannan matashin da ya ƙirƙiro TikTok ɗin nan, wanda yanzu an yi lissafi kusan akwai wato ainihin mutane da sun kai kusan biliyan 80 da wani abu wanda suke kan shafin TikTok, ba miliyan ba, biliyan 85 ko 75 ko wani abu makamancin haka, wanda already sun buɗe account a shafin TikTok, wanda kowane mutum ɗaya yana da wani incomes na kuɗi da yake zuwa masa. Wannan matashin ana kiran shi Zhang Yiming. Asalin shi ɗan ƙasar China ne, shi sa turancin ko sunan nashi Bahaushe baya iya faɗin shi da kyau. Wannan matashin an haife shi shekara ta 1183 a 1 ga watan April. Ya ƙirƙiri wannan shafin na TikTok, ya fara ƙoƙarin wani creating ɗin wani shafi da ya mai suna da ByteDance a shekara ta 2012. A wannan lokacin shi ya fara ƙirƙira. Idan ka lissafa daga shekarun da aka haife shi zuwa lokacin da ya ƙirƙiro wannan feji na TikTok ya fara amfani, a fara amfani da shi a duniya, idan ka lissafa za ka ga shekarunsa kwata-kwata 29 ne a duniya. Ɗan shekara 29 ne a duniya ya ƙirƙiro wannan shafin na TikTok, wanda yau mu kuma matasanmu suka mayar da shi gurin karatu, gurin lalacewa, gurin tambaɗa. Shekarar shi 29 ya ƙirƙiro abin da sama da mutum biliyan 80 suna amfani da shi. Ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Ya amfanar da kanshi da al'ummar shi ko bai yi ba? Oke, kun yi shiru. Ya yi ko bai yi ba? Yanzu wannan matashin yana da bambanci da matasanmu a yau ko babu? Kai a matsayinka na matashi, me ka taɓa ƙirƙirowa wanda mutum 10 suka amfana da shi? Ka tambayi kanka yanzu da nake magana. Mai shafin Facebook shi ma wani matashi ne. Lokacin da ya ƙirƙiri shafin Facebook, asalin shi ya fara da Facemash, sannan ya mai da shi Facebook a 2004. Shi ma a lokacin yana da shekara 24 ko shekara 25 kwata-kwata a duniya. Yau nan gurin waye baya Facebook? An yi lokacin da sai da ya shiga cikin masu kuɗin duniya. Ko a yanzu ba ka haɗa shi da Alhaji Dangote. Ko yanzu ko kusa wajen kuɗi. Matashi ne, yana level 1 a jami'a, zai shiga level 2, ya kai fara tunanin ya za a iya fitar da wani shafi da duniya za ta riga amfani da shi. Kaga akwai bambanci tsakanin matasanmu da sauran matasan ƙasashen duniya. Kullum ƙoƙari suke ya za su creating ɗin wani abu da zai suna. Yanzu kwanaki Imam ya tada wata ƙura wanda mu muka yaɗa ta a media. A nan masallacin yayi maganar Pi Network. Comment ya fi 1000 yana nan.
Wanda ni na saki bidiyon, wanda ya kirkiro Pi Network ɗin nan, yanzu haka shi kanshi ana maganar kusan mutanen duniya kusan mutum biliyan 40 suke mining ɗin network, Pi Network. Masu mining kusan mutum biliyan 40. To misali, ko ta fashe ko kar Allah ya sa ta fashe, shi wanda ya kirkiro ta fashe mai ko ba ta fashe ba? Shi ta gama fashewa ai. Shi ba wani fashewa da ta rage ai. Ko akwai? Babu. Ka kirkiro abin da mutum biliyan 40 suna nan suna mining, suna jiran su yi kuɗi. Ai kai ka gama kuɗi ai. Shi ta fashe mai ai. Ka san nawa yake samu a saƙon ɗaya? In dai ka da data, kuɗi ake sawa a saya, kuma sai ka danna data ka ta yi motsi sannan kai mining. Kai ka san yana samun wani abu, kuma kai ka san kuɗin ka kake ƙonawa. Ya ci gaba ko bai ci gaba ba? Kai kuma kana nan kana mining, kana jiran ka ci gaba. Allah ya sa. Sheikh Muhammad Khalil Al-Husri, Allah ya masa rahama. Khalil Al-Husri an haife shi a shekara ta 1917, 1917, a 17 ga watan September. Muhammad Khalil Al-Husri ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 9, kuma a gidansu, a gaban mahaifiyar shi. Yana da ɗan shekara 9 ya haddace Alƙur'ani. Kai yanzu da kake cewa kai matashi ne, kana da shekara 20 ko 30, me ka haddace na Alƙur'ani? Kuna ganin bambancin matasanmu da na waje. Abdurrahman Sudais shi kanshi ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 12 a duniya. Ya fara limanci a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Makka yana matashi ɗan shekara 25 ko wani abu makamancin wannan. 25 yana matashi. Kuna ganin bambanci ko? To amma mu yau matasanmu ba za ka same su cikin dukkan wani abu da zai amfane kansu ba ko ya amfani al'ummarsu. Kuma Bahaushe ya ce wai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Halin da muke ciki a yau da halin da ƙasarmu take ciki a yau, babu wanda yanayin yake affecting irin matashi. Babu. Shekaran jiya muna tare da wani malaminmu, muna karatu, yana ƙaramar hukumar Bakura, wani gari da ake ce mai Sabon Gari. 'Yan ta'adda ranar Juma'a an fara sallah, an yi raka'a farko suka shigo garin. Juma'ar da suka hana kenan, suka tarwatsa mutane, suka kori mata. Wani dattijo, ‘ya'yan suka ce ya tashi su gudu, ya ce wallahi ba inda zai je. Ya ce shi yanzu rayuwar shi ta riga ta zo ƙarshe, ina zai gudu ije? In za su kashe shi, shi ya shirya. Ku ne dai yara matasa, ice da kuke da sauran rayuwa a gaban ku, ku gudu, ku nemi inda za ku tsira, amma ni ku bani a nan, ba inda zan je. Don haka me nake so in ce, duk matsalolin da suke faruwa matasa suke affecting. Tsadar rayuwa da yanayi, kai kake da sauran shekaru masu yawa. Duk wanda ya kai shekara 50 ba ka sa ran ya maimaita shekarun da yi a duniya. Amma yanzu mai shekara 20, 25, in dai ba wani tsautsayi ba ko kuma Allah ya rubuto ba zai kai wani lokaci ba, ana sa ran ya maimaita shekarun da yake da su ko ma ya haura a kai. Haka ne ko ba haka ba ne? Ni nan ina sa rai ma in ninka sau uku. Gaskiya ne ai. Ashe kuwa duk wani abu da zai zama ya gurɓata tunaninmu da al'ummarmu bai kamata a same mu da gare shi ba. Shi yasa summa litablughu ashuddakum shine kamali quwwatikum wa aqlikum. Yana da kyau duk matashi ya zama yana da hankali, kuma hankalin shi ya zama tatacce. Ko ba komai, ka riƙa kallon ƙannanka da za su taso, mahaifinka dole zai riga ka rasuwa, in dai ba wani abu ba na Allah.
Idan ya rasu, Bahaushe ma ya ce babban wa uba, kai za ka ci gaba da kula da su. To sai mu zo mu yi wa kanmu tambayoyi cikin matsalolin da muke fama da su a yau. Matsalolin da muke fama da su a yau na matasanmu, ba mu da matsalar matashi da ta wuce mafi girma, mafi girma da ta kai matsalar shaye-shaye. Duk sauran matsalolin suna bin ta ne. Yanzu idan akwai wanda sai da ya sha wiwi ya taho gurin nan, duk abin da muke baya fahimta, balantane ma ya je ya gyara. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Shi ba wai magana ma ya gyara ba ne, shi bai ma ganewa. Abin da zai ɗauka ko taron maulidi ake yi, ko wasu zakirai ne na ƙasa suka zo, shi bai sani ba. Saboda kwakwalwar ta juye. Ba abin da matashi zai yi, ya yi nadama, ya ci baya a kansa da al'ummarsa su rasa shi, su yi asarar shi, irin ya tsinci kanshi yana daga cikin 'yan shaye-shaye, ya tsinci kanshi yana daga cikin mashaya ƙwaya. Yanzu yau da yawa 'yan okada, ku yi haƙuri, da yawa ba sa iya aiki sai sun sha tramol, saboda ya overwork. Tramol ɗin nan ta zama gidan kowa. Kana matashi amma sai ka sha ƙwaya. Idan ka zagaya lungu da saƙo, ta kai yanzu matasanmu har giya suna sha. Yanzu haka ni na san matashin da na san iyayensa, na san shi, na san gidansu. Haka muka kama shi muka ɗaure. Ya je teburin giya, ya zuba giyar a kofi, ya ɗau wata ƙwaya ya saka, sai da ta narke sannan ya sha. Ƙarshe ya fi kwana 7 bai san inda yake ba. Ba a yi sati ba, wani uba ya zo min, wallahi har hawaye yake min. Ya ce mu taimaka mu sa shi a cikin addu'a. Ya ce min, "Malam, na kashe ma yaron nan kuɗi daga 100,000 har sama da miliyan 1. Ya je ya yi karatu na aikin karatun na lafiya. Amma yanzu haka na dawo daga police station ne. An kama shi yau kwanan shi 3 bai san yanayin yadda ke ciki ba. Ganin shi ma suka kwanta suka ɗebo shi cikin dare. Wanda har ya je ya karatun lafiya, ya karanci wato ainihin nursing, da yadda zai kula da mutane, da yadda zai ba mutane magani. Wai shi ma yanzu kuma yana cikin 'yan shaye-shaye. Uban ya rasa me zai yi. Duk gatan da ya kamata uban ya mai, ya mai. Ya kashe kuɗi, ya yi secondary, ya biya mai jarabawa, ya tafi gaban secondary, ya biya mai kuɗin makaranta, ya yi karatu, ya dawo ya buɗe mai shago, ya ci gaba da sana'a. Me bai mai ba. Amma sai ya kwana 3, an kira shi ga yaron an tsinto shi, kwanan shi 3 ba san inda yake ba, bai san yanayin da yake ciki ba. Idan kai shaye-shaye, za ka rasa ibada, alaƙarka da Allah ta yanke, alaƙarka da mutane ta yanke. Shi wanda ke cikin maye, hatta ibada an ɗauke mai, sai hankalin shi ya dawo. Duk abin da ya ba ruwan shi, Allah ba ruwan shi da shi, an riga an yanke alaƙar. Ba abin da ke cutar da al'ummar mu irin 'yan shaye-shaye. Ba ka da kima cikin mutane, ƙaninka yana ganin kai wawa ne, ba ka da hankali, ba ka san me ya kamata ba. Wannan yana daga cikin lalacewar da matasanmu suka yi. Sun gurɓata tunaninsu. Yana daga cikin gaɓar da za mu zo. Duk wanda ya kama wata hanya yana matashi, kafin ka shiga cikinta, ka kalli waɗanda suke hanyar kafin ka zo, wai wacce riba suka samu jama'a? Wane income suka samu? Ya rayuwarsu ta ƙare? Malam, mun fa je mun yi jana'izar wani yaro, haka ya mutu da leda yana zuƙar madara, haka ya mutu. Sai da a ɓamɓare ledar aka yage ta a hannun shi sannan aka mai wanka. Ya mutu ma ba a san ya mutu ba. An ce zuƙa ake ko haɗiya ije i oho ko ta butaka ya mutu. To wannan fa su ne shugabanni, su ne na gaban da ake kallo abu baya. Duk layin da ka zo za ka bi, sai ka kalli waɗanda suke ciki, su me suka amfana a ciki.
Idan babu wani amfani, sai ka bar shi, ka ɗau layin da yake ci. Ka bar matsalar shaye-shaye, ka zo ka ɗau matsalar zinace-zinacen nan. Malam ya ja hadisi, Annabi ya san hatsarin da lokaci na matashi da yake ciki. Allah cewa iya ma'ashar shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Yace ya ku taron matasa, wanda yake da sha'awa, yake da dama da iko, ya kai munzalin da ba zai iya haɗu rayuwa ba sai ya haɗu da mace. Annabi ya ce falyatazawwaj, ya je ya yi aure mana. Aure ya fi zina sauƙi, aure ya fi zina daɗi, ba a haɗawa, aure ya fi zina mutunci. Ga mata nan, dube da mata suka cika masallacin nan. Wata in tsakaninka da Allah za ka auri yarta, ko kyauta tana baka. Amma matsalar ba auren za ku yi ba. Mata, ba gaskiya ba ne? Kullum rigingimu irin waɗannan guraren da sai ka ga kamar an taho bariki. Wani yana nan yanzu haka baka rasa shi da yara biyu, yara uku, wanda ya haife su na bariki. Wallahi za a samu. Wani ya baro matar shi a gida a arewa, ya zo ya ije wata a nan, shine cinta da safe, shine cinta da rana, shine suturarta, shine kayan kwalliyarta. Haba jama'a, yaushe za mu waye? Kana matashi da in yau mace huɗu kace za ka yi, waye sai hana ka? Za ka iya zuwa ka nemo kuɗinka na halaliya kuma ka aura. Yanzu ga Imam na, ai matashi ne, amma matan shi nawa? Matan shi uku, ta huɗu za mu ba shi kwanan nan insha Allah. Ka gani? Shi kanshi ai lokaci yake da shi. A yanzu wani dattijan ko mace ka bashi, ai sai dai ya kalle ta ai. Ai lokaci yake da shi. Duk cikewa za mu yi wallahi kafin lokaci yayi. Ka samu ka ribaci duniyar ka kai ma. Sannan bayan waɗannan zinace-zinace, daga cikin illa masu girma, yau matasanmu hatta neman kuɗin da suke yi ba san me za su yi da kuɗin ba. Wajibi mu gyara tunaninmu. Ina daga cikin mafitar da za mu zo mu fara kawowa, yana daga cikin wajibi mu gyara tunaninmu. Duk abin da matashi zai yi, ka tabbatar shekara 1, shekara 2 ci gaba kake samu, ba ci baya ba. Saboda akwai aiki a gabanka. Akwai nauyin da yake gabanka, yake a gabanka tsamo-tsamo babba. Wajibi ne ka riƙa kallon abin da yake gabanka na rayuwa da al'umma da take gabanka. Yanzu halin da ƙasar mu take ciki, waɗannan tsofaffin da ake ɗaukowa masu shekara 70 hannunsu na rawa, su kake sa rai su zo su gyara mana matsalar ƙasar? Ko ba ku gane inda na dosa ba? Tsakani da Allah, su kake sa rai su zo su gyara mana matsalar ƙasar? To tsohon ma da yake lafiyayye ya dire, amma gashi nan ƙasar ta buwaye shi. Ko ana so ko ba a so, Imam, sai an waye gari dole a bawa matasa jagorancin ƙasar nan, insha Allahu ta'ala. To amma matasan shin sun yi yunkurin kaiwa wannan matakin? Babu. Matsalar kenan da muke fama da ita. Matsalolin matasa suna da yawa. Ƙananan yara da suke tasowa, daga cikin mafi girman matsalar take damunsu akwai abota, abokanai. Shi yasa duk uba, duk uwa ta san ɗanta da wa yake abota. Ki san ƴarki da wa take ƙawa. Yana daga cikin matsalar take gurɓata tarbiyya, yanayin society da abokanai da al'ummar da mutum yake rayuwa a cikinsu. Wajibi ne sai mutum ya san da waɗanda yake ƴaƴansa suke rayuwa. In ba haka ba, yanzu ɗanka zai dumu-dumu cikin wata matsala. Rana ita yau, ran Lahadi daidai, ina cikin makaranta, aka zo sai ga sojoji mota guda, ana ta tambayar wani yaro, a ce min awai Abala ake nema. Na ce waye Abala kuma cikin ɗalibai na? A ce Abala yana nan nan makarantar yake. Na ce Abale? Sai na kira wani babban ɗalibi, sai na ce kai, waye Abale?
Sai ya ce wai Abalan wane daga ciki? Na ce o, suna ma da yawa? Wai Abalan ma a makarantar uku nake da su. Wani ɗan ta'adda ne fa a fim, Abale, da yake fitowa a ɗan ta'addanci. Shi kenan wannan yaro sai ya je fito musu da Abale. Wani yaro ne malam lafiya lau, nagartacce, lafiya ya fat. Ubansa mutumin kirki malam. Sai kawai suka riƙe suka tafi da shi. Nace lafiya? Suka ƙi kula. Nace to ku ban number ku dan in sanar da mahaifinsa. Suka yi wuce wasu. Ubansa yana da duk halin da kake tunani, yana mai komai, biyan makaranta da ɗaukar nauyin shi da duk abin da baka tunani. Amma yana da abokanai a makarantar boko, yara yan iska. A ɗau wayar wannan, a ɗau kayan wannan, a yi wannan. An zo an kama shi, ya je ya nuna su. Ka duba gani. Uban da ya zo mu gaya mai, ya ce ba inda zai je, in sati zai, in wata zai yi, tunda ba abin da bai mai ba, wallahi baya ciki. To haka ya kamata iyaye su zama. Ita ma za mu zo gabar, amma dole mu kula da abokanan ƴan uwanmu. Kowane matashi kar ya abota da duk wanda yake ba mutumin kirki ba. In ka fara mu'amala da mutum ka gane yana kawo mata ɗakin shi, ka canza aboki. Kar a waye gari ya koya maka zina. In ka fara alaka da mutum sai ka ga yana shaye-shaye, ka rabu da shi. Ko baya shaye-shaye, baya zina, sai ka fara alaka da shi sai ka bai da wata manufa shi a rayuwarsa, kawai haka yake rayuwa babu tsari, ka canza. Ka riƙa lissafi da wanda ya san me yake yi. Gaban mu ta uku, matsalolin suna da yawan da ba za mu iya ƙididdige su ba. To amma ya za mu magance waɗannan matsalolin? Waɗanne hanyoyi za mu bi don maganin waɗannan matsalar? Kuma ya aka suke faruwa? Hanya ta farko, iyaye. Allah ya sa iyaye mata na nan. Iyaye a yau suna daga cikin waɗanda suka taimaka 100% wajen lalacewar matasa. Iyaye, ko ba ku yadda ba? Eh? Ba ku yadda ba? Iyaye suna daga ciki wanda suka taimaka wajen lalacewar matasa. Wannan gabar ta iyaye tana da ɓangare guda biyu. Shi uba a matsayin shi na farkon wanda ake kira uba, wanda kuma mai gida, baya zama uba cikakke da niyyar samun ƴaƴa na ƙwarai nagartattu matasa, tun farko sai ya san wacce ma zai auro wace iri ce. A ba haka ba ne? Asar ya tabbata, Abdullahi dan Umar ko Sayyidina Umar, wani matashi ne ya kawo ƙarar mahaifinsa, wani mahaifi ya kawo ƙarar mata mahaifinsa, ya ƙarar ɗansa. Ɗan baya mai biyayya, yana daga cikin iskan gari, baya jin magana, baya ganin girmansa, baya mutunta shi. Sayyidina Umar ya ce a zo, a je a zo da ɗan. An zo da ɗan, sai ɗan Amirul Mumini ne sai ya tambayi ɗan, baka san cewa akwai haƙoƙin iyayenka a kanka ba ne? Sai ce na sani, amma kafin nan su iyaye, su ‘ya'ya ba su da wani haƙoƙi da Allah ya ɗora akan iyayensu? Amirul Muminin sai ce akwai. Sai ce to a fara gaya mai su. Amirul Muminina ya ce daga cikin haƙƙin ɗa akan iyayensa, akan ubansa farko, wajibi ne uban ya nema ma ‘ya'yansa uwa ta ƙwarai. To kaga yau ko a yau ina daga cikin matsalar da muke samu tun kafin mu samar da yaran. Yanzu wanda yadda nake magana nan, wani dattijo yana nan ya san yayi wannan kuskuren a rayuwa, shi yasa ƴaƴansa a yau baya iya kama hannunsu. Yana ji na yanzu haka. Shi ma wannan kun san muna da harka da yara, muna fama da matsaloli. Kwana 3 yau wani yaro ya zo zai daki mahaifiyarsa wacce ta haife shi, kuma wani abu ya zo da shi ya ce ta saya, ta saya ɗin, ya ce ba zai sayar a wannan farashin ba, ta karɓa, ta ƙi ba da kuɗin yadda yake so, ya kama zage-zage zai dake ta. Maƙotana ne.
Da haka dole ne na farko ka zaɓa wa uwar wannan 'ya'yan uwa ta ƙwarai, sannan kuma ita ma uwar ta zaɓi mutumin kirki. Kar ki bi ƙyale-ƙyalen duniya. Kada dan yana da kuɗi kaɗai, bai da mutunci, bai da kima a gidan al'umma, baya girmama mutane, ki je ki auro shi. Tabbas sai kun samu da matasa 'yan iska lalatattu, waɗanda duk kiran da malamai suke yi ba sa ji. To da yawa an yi wannan mistake ɗin. Iyaye mata da yawa sun yi zaɓen tumun dare, iyaye maza da yawa sun zaɓi mata tumun dare, saboda abin da ya rufe maka ido. An baka shawara kaki, an ce ka nemi wancan kaki, ka nemi abin da ranka yake so. To gashi nan matsala ta biyu ta iyaye, rashin ɗaukar responsibility na yara. Wannan matsalar muna fama da ita, ta taimaka wajen lalacewar society mu. Dawowa makarantun boko da aka yi, hutunan da a dawo, ina jin bai fi wata 1 zuwa 2 ba, aka yi wani taro na PTA, aka kira meeting a irin waɗannan unguwanni da za ka ga unguwanni ne na masu jin Hausa da yawa, ko da ba Bahaushe ba ne yana jin Hausa. Ka je duk irin primary school namu da suke irin waɗannan unguwanni, in an kira meeting ka gani, za ka ga duk iyayen da suke zuwa su wakilci 'ya'yansu mata ne, mazajen ba sa zuwa. Cikin 100 kashi 80 iyaye mata ke zuwa su halarci meeting ɗin PTA. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Na biyu, waɗannan yaran cikin 100 za ka samu 80 iyaye matan su suke ɗaukar nauyin makarantar tasu, ba iyaye maza ba. Da haka uwa in ta yi abin da za ta yi ta gaji, haka za ta bari. Akwai yari matar da ta tabbatar mu, ta ce yaranta kaf ɗinsu babu wanda baya shaye-shaye, kuma ta sani, Allah ya sani, wallahi ta ce sakacinsu ne. Ta ce babansu ka gan shi bai taɓa biya musu kuɗin primary school ko secondary school ba. Na sa su iya primary, na gaji na kasa biya, har suka kama harkar bola, harkar gwangwani. Ta ce yau ga sunan sun zama ƙwararru a wiwi, har sayarwa suke, kuma na sani. Haka za su so da ita suna sha, amma su za su mun cefane, su za su yi kaza, ba yadda na iya. Iyaye maza, kun ɗauko amanar Allah na matan nan da yara, kun tozartar da su, kun ƙyale su. Wani sai ibar yaran shi da matansa ya taho irin waɗannan guraren na bariki da Lagos da sauransu, ya shekara 3 bai je ba. Ba dole yara su lalace ba? Ba dole a samu matsalar tarbiyya ba? Waɗannan matsaloli in kuna jin ba haka suke ba, sai ka fito kai bayani abin da yake faruwa ne. Ko satin can na mun yi wani karatu rana ita yau, na faɗi wannan abin da ya faru da wannan matar. Yanzu haka mijin ya batta da yara kusan huɗu, ya gudu ya batta, kuma musuluntar da ita ya aure ta. Don Allah ya kake tani wannan yaran? Akwai matar da ta kawo min ƙarar yarinyar ta budurwa, ta ce mu, "Malam, ina sana'a, kuma yarinyar nan da ita muke sana'a, amma ta sace min kuɗi, ta sace kuɗin maƙotana. Ya za a ce yarinya irin wannan ta fara sata?" Sai ta ce, "Ina babanta?" Sai ta ce baya nan, rabansu da shi yau wata 6. To wa zai tsawata? Iyaye sun taimaka ko ba su taimaka ba? Su kuma iyaye mata, matsalar su, akwai iyaye mazan da suke ƙoƙari, amma kasancewar su iyaye mata sun fi kusa da yaran, wani abun sai ya daɗe yana faruwa a gidanka ma kai baka sani ba. Shi yasa ake so ka samu wacce zaka aura, tana nan tana cin amanarka. Akwai dattijan da muka je muka yi mai wa'azi, yarinyar shi ta je gurin fati ta yi rawar batsa, ta yi rashin kunya. Muka ga kimar shi, muna wa'azuka da shi, ana taron mutunci da shi. Muka ce bari mu je mu zauna da shi. Wallahi dukkanmu da mu je mu zauna da shi, babu wanda bai yi nadama zuwa mu, babu wanda bai zubar da hawaye ko ya tausaya ma dattijan nan ba. Bawan Allah nan ne, irin bayan Allah nan da gari ya waye an yi asubahi zai kintsa sai ya fita, sai ya dawo sai dare. In ya dawo a ci abinci, ya gaggaisa da iyali, tattaba, duba yara da matsalolinsu, an gaji kuma a kwanta, gobe haka za a fita. Kullum haka ake rayuwa. Ya ce mana Ƙarfe 9:30 daidai sai da ya leƙa har makwancin wannan yarinyar inda take kwanciya, ya leƙa ya magana da ita, "Kin kwanta? To sai da safe." Ya gaisa da ita, sannan ya wuce ɗakin shi ya kwanta. Bayan ya shiga ya kwanta 10 da wani abu, uwar ta ce, "To ya shige ɗaki, taso ki tafi." Uwar ta ce, "Taso ki tafi gurin fatin." Ta fita ta je fatin, sai 12 na dare ta dawo. Uwar ta buɗe mata ƙofa kuma ta shigo gida. Ta ci amana shi ko bata ci amana shi ba? Ta taimaka wajen lalacewa ko bata taimaka ba? Shi yasa in baka nemi uwa ta gari ba, matsalar da zaka samu kenan. Duk sai da muka jikinmu ya mutu wallahi. Da haka iyaye, ku ji tsoron Allah duka ɓangarorin. Mu tuna cewa halin da ƙasar mu take ciki, matasan nan da muke haifa su kadai ne za su iya kawo gyara a cikinta, sannan kuma su ne suke da sauran rayuwa masu yawa. In mun lalata su, za mu mutu mu basu cikin tashin hankali da bala'i da musiba. Babu lokaci mai zurfi cikin matsalar iyaye. Matsala ta biyu, hanya ta biyu da za ta taimaka mana wajen gyaran wannan matsala ta matasa, ta taimaka wajen lalacewarsu, in mu gyara za ta taimaka wajen gyaruwarsu, shine society, al'ummarmu. Da yawan mu yau abin da muka ɗauka shine ɗana shine ɗana, ɗan da ba nawa ba nawa ne. Akwai wannan matsalar ko babu? In ɗan shi ne zai mai faɗa, zai yi kaza, zai yi kaza, zai ɗau mai matakai, amma in ɗan da ba nashi ba ne, babu ruwan shi. To wannan da ba naka ba kuma shi zai haɗu da naka su lalace. Akwai wannan matsalar ko babu? Abin da ya jawo wasu iyayen kuma su daina shiga matsalar wasu yaran, wani uban ko da niyyar gyara ka zo ka hukunta yaransa, in ka zo sai ya bi ka har gida ya ci ma mutunci. To mu ba haka muka taso muga iyayenmu suna kai ba, ko mu da muke yara. Wannan matsalar in ba mu gyara ta ba, haka matasanmu za su yi ta zama cikin matsala. Duk wanda dattijo da yake anguwa ya yadda cewa duk yaran da suke anguwa ƙarƙashin shi suke, kuma kana da right. Dan kowa in ya ba daidai ba, kana iya zuwa ko ka samu uban shi ko ka samu yaron a hukunta shi, a gyara mai zama. Ko kuma sauran iyaye, duk wanda ya zo ya samu ɗanka da niyyar gyara, ko da ya yi kuskure wajen gyaran, ka mai godiya, ka mai fatan alkhairi. In mu ɗau wannan matakin, wallahi al'ummar mu za ta gyaru. Amma mun bar gungun matasa suna shaye-shaye, iyayen waɗannan yaran suna nan unguwar, iyayensu maza na nan, iyayensu mata na nan, yayyinsu na nan, kowa ya san wane ɗan gidan wane ne, kuma wai duk anguwar wai abin ya fi ƙarfinsu. Don Allah, mun shirya gyara? Yumkin, ai ba zai yiwu ba. Akwai wanda taruwa za ku yi kuma gidanta ku 10, sai ku kama su ku ba su kashi. Ƙwarai kuwa, sai ku ba su kashi, ku ce gobe mu ƙara ganin wani ya zo na nan gun ya sha wiwi. Sai ya ga akwai baban wane, akwai baban wane, akwai baban wane, ba mutum ɗaya ba ne suka haɗu. Dole yanzu ɗayan biyu, ko dai su tashi daga nan gurin ko su daina. Kowanne suka yi kunci riba. Idan suka daina gaba ɗaya, babban riba kenan. Idan suka tashi kuma sun taimaka wajen yaranku, ba za su taso su ga ana wannan lalatar anguwa a bari ba. Na daga cikin matsalar sai ga wai mun bari wai wani inyamuri ko wani arne ko wani ɗan iska ya zo cikin anguwarmu, tsakiyar anguwarmu kawai sai ya sa mana gidan giya. Ga 'yan mata suna yawo, ana rarraba, ana fitar da tsiraici waje. Wannan ma za ku haɗu ku ce ba mu yadda wannan shagon da aba masu giya, ba mu yadda ba. Anguwa ne da yaranmu da al'umma suke rayuwa, a kai ta gefen gari, a ba su waje-waje ko inda suka fi yawa. Kuna da right, in kuka haɗa kai, al'umma sai ta haɗa kai za ta yi mafita, za su samu wa da kanta mafita. Daga cikin matsalar al'umma yanzu, idan ka je hatta makarantunmu ka kafa waɗannan da nake magana, primary da secondary, sai ka samu yaran da ba sa zuwa makaranta sun fi yaran da suke zuwa makaranta. Shi sa yaran ka ko yana zuwa makaranta, da ya dawo ya haɗu da wannan da ba sa zuwa, al'amari ya lalace. To matsalar ma anguwa shine yanzu waɗannan yaran da ba sa zuwa makaranta, ban sani ba ko a nan Obajana, a nan masallaci sallama biyu, kuna da wani tsari na ana kula da yaran da ba sa zuwa makaranta a ga me ya hana su zuwa? Wani kila ba halin da zai je ne, ba kuɗi. Wani kila an turo shi Shi ya ƙi zuwa. Wani baban shi ne ya rasu ya kasa. Duk al'ummar ba ta da wannan tunanin, ya za a yi a taimakawa yara gajiyayyu wanda suke yawo tsakanin al'umma, a kula da su. To ba wai ƙananan yara ba ma, yanzu mutum zai fara jami'a, talauci da rashin babu ya sa ya dawo ya haƙura da karatu, kuma duk al'ummar anguwar wai a rasa wanda zai ɗau nauyin shi karatu, kuma a ce ana son gyara. Akwai abokinmu yanzu haka ya yi shekara 2 yana karatun kwamfuta, amma dawowa hutunan da aka yi ya zo ya nemi aikin koyarwa nan Abuja, ya ce ba zai iya koma makarantar nan ba, yanzu shekara 2n da ya yi asarata, ya ce ba zai iya ci gaba da yi ba. Ɗan jarin da yake da shi yake ɗaukar nauyin kansa karatun, jarin ya ƙare. Kuma wai duk al'ummar anguwa ba wanda zai iya zuwa ya ce bari a ɗau nauyin shi ya ƙarasa wannan karatun. Har yanzu ba mu shirya gyara ba. Ka zagaya duk coci, hatta na nan cikin garin Obajana, babu wata coci da ba ta ɗaukar nauyin yaran su karatu. Babu ita. Babu. Muna da wata coci babba kusa da mu can. Akwai wata malama da take NCE, muna tare da ita. Ta ce a ƙarƙashin cocin kawai yara 10 take turawa duk shekara. Banda wanda take turawa digiri, banda wanda take turawa diploma, NCE kawai duk shekara tana tura mutum 10. Don Allah, masallacin nan mutum da yake turawa karatu a shekara? Secondary ko primary ma da take da sauƙi, ko jami'a, mutum nawa? Kuma wallahi in mu ce za mu yi, wallahi za mu iya. Sannan duk wanda ya je ku taimaka mai ya je ya yi karatun nan, zai dawo da manufa irin taku, zai dawo da tsari irin naku, kuma sai yadda ku yi da shi. Duk abin da ya samu kuma ba zai ko bai zo ku ya taimake ku ba, kun samu aƙidar taimakon wani, ko a wani gurin ne sai ya taimaki wani. Al'umma mu gyara. Hanya ta fita biyu kenan. Hanya ta uku da wato ainihin za mu gyara waɗannan matsalolin da suke tsakaninmu, to shine akwai gwamnatoci, gwamnati. To gwamnati maimakon to gwamnatoci suna da dama sama da kowa. To na daga cikin su ma suna sun taimaka, gwamnati ta taimaka wajen lalacewar tarbiyyar matasa. Don haka gwamnatoci sai sun ji tsoron Allah. Daga cikin taimakawa da gwamnati ta yi, inda fa muna maganar wata 8 ɗaliban jami'a suna gida. Wani ɗalibin jami'a yanzu ya dawo ya yi wata 8 a gida. Kana tunanin ba a cire mai karsashin son karatu ba? Yanzu wani da yawa ya haƙura da karatun, wani ya kama wata hanya mara kyau. An kashe jami'o'inmu, sannan an kashe ma'aikatunmu. In ba irin waɗannan ayyuka da ake zuwa a yi na ƙarfi ba, babu wani aiki da matashi zai a matsayin shi na ɗan ƙasa. Matasa babu aikin yi. Samarwa da matasa aikin yi da sana'o'i a cikin anguwanni da al'umma yana taimakawa wajen samun gyaruwar matsalolin matasa. Amma babu aikin yi, babu makaranta. Yanzu ga lokacin siyasa yayi, za mu takaita anan saboda lokaci. Haka za su zo su ɗebi waɗannan matasan, suna zuwa suna ba su kayan miyagu, suna kashe al'umma. Akwai ɗan siyasan da ya gaya mun, ya ce ya rantse da Allah sai sun ci zaɓe. Ya ce domin duk wani mataki da ya kamata su ɗauka sun ɗauka, ko dai mutum ya zaɓe su ko su kashe shi. Da haka in ma baka shirya zaɓen su ba, to kar ka fito, amma tabbas sai sun zubar da jini. Suwa ake ɗiba su zubar da jinin? Ka ce matasa. Suwa suke kashewa? ‘Yan uwansu matasa. Kuna gani ko a nan, yaushe ne Atiku ya je a Maiduguri? Ba a ɗebi matasa sun kai mai hari ba? Na'am? Ko ba ku gani ba?
Matasa aka ɗiba suka kai hari, suka yi jefe-jefe, suka kashe wasu 'yan uwan, suka sassari wasu, an ɗibe su an kai asibiti. Don Allah in tambaye ku, cikin harin da suka kai, wani ɗan siyasa ne babba daga cikin manyan aka suka samu? Sun samu, wa suka samu? 'Yan uwansu. Wajibi matasa ku waye, ku zama wayayyu. Ya za a riƙa amfani da ku ana cutar da kanku? Yau da Atiku zai haɗu da Tinubu za su rungumi juna su gaisa, kai kuma a ce ka zo ka jefa ɗan PDP ko ka jefa ɗan APC. Wani irin tunani ne wannan mara kyau? Sun mayar da mutane kawai bayinsu. A ɗebe ka kawai a ce ga 10,000, ka raba mutum biyar biyar, ka raba mutum 10 500 500, a je a yi shikenan, kai a 500 ka bar abin da kake ka tafi. A ce ga mota ku shiga, ga riguna ku makala. To wallahi kowa ya shiga taitayinsa, kuma ka natsu da kyau, ka san me kake yi a rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata. Babu lokaci, mun na rubuto su da yawa gaskiya, saboda akwai mata kuma dare yayi, dole za mu tsaya mu takaita, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ɗan abin da mu faɗa, insha Allah ta'ala Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu baki ɗaya, kuma Allah ya sa ya ɗau mana mu samu hanyar gyara a cikin al'umma, musamman a wannan garin. In mun dawo wata shekara mu ji cewa an samu canji da gyara babba. A ƙarshe akwai wani labari da na gani ɗazu, wani saƙo da wato ainihin wani barista ya saki ko ya kai ƙungiyar DSS ta ƙasa, ana kiran shi Abbas Mu'azu. Ya yi rubutu, dogon rubutu, yana mai kai musu ƙarar babban malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, cewa wai su ɗau mataki akan irin maganganun da malam yake yi na zaman lafiyar ƙasa da kuma mafita ga rayuwarmu da ƙasarmu da arewarmu. Kowa ya san Malam Musa Yusuf Asadus Sunna mutum ne wayayye, wanda duk wani abu da ya taso ga al'umma yana sa bakin shi a ciki. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai dai idan mutum baya bibiyar social media. Dan haka shi Abbas Mu'azu ya yi rubutu ya kai ma ƙungiyar DSS, wai a bibiyi abubuwan da malam yake yi, wai yana ƙoƙarin haifar da ƙiyayya da kuma ƙabilanci ko wasu maganganu makamancin wannan. Da haka gwamnati ko kuma DSS ta ɗau mataki a kan shi. To da haka shi Abbas Mu'azu, abin da muke so ya gane a nan shine addini daban, tsarin shi kuma da yake kai daban. Malaman addini ba a yin irin wannan da su. Tun kafin magana ta yi tsawo ya yi ƙoƙari i janye ta. Babu wanda ya taɓa jayayya da malami na addini, na rantse muku da girman Allah, ya yi nasara a duk duniya. Musamman malaman da ba su da wata manufa a gabansu irin su ga al'ummar mu ta gyaru. Abin da Malam Musa yake yi tabbas abu ne da duk maƙiyin Allah da maƙiyin arewa da wanda shi matsalar shi kawai fati zalla ba maslahar al'umma ba, wallahi ba zai so abin da yake yi ba, ba zai so ba. Da haka mu ba muna, malam ba yana kallon maslahar aljihunsa ba ne, ba yana kallon maslahar komai ba ne ko fati, maslahar arewa muke kallo. Da yawa wanda suke gabana na 'yan arewa ne, kowa ya san halin da arewa mu take ciki. To don haka muna goyon bayan abin da malam yake yi 100% kuma muna tare da shi. Kuma ba wai shi ba, haka za mu ci gaba da yi, sai dai in ƙaran ne ya kai ƙarar mu baki ɗaya. To ga Imam nan ma wakilin malam ne, mu nan duk wakilan shi ne, kuma aikin da yake shi muke yi. Ina mai tabbatar muku, matsala ce da ta shafi zaɓe da kuma ta shafi siyasa. Wallahi kowa ya je i dogon nazari. Kar ka zama ɗan APC zalla, kar ka zama ɗan PDP zalla, ka zama wayayye. Yana daga cikin matsalar da muke ciki. Kun ga siyasar ta zama wani iri yau. Ƙabilancin da shi barista yake magana Abbas, su 'yan siyasar da kansu a bana sun maida ita siyasar ƙabilanci.
Peter Obi ɗan ina ne? Wane yare ne? A coci coci fa Peter Obi kuna kallo da cocikan arewa da na kuɗin. Yanzu duk wani inyamir ko duk wani kafiri, ko na kudu ko na arewa, waye ɗan takarar shi? A coci suke fitarwa suna sanarwa, fastoci da fada-fada, kiristoci su tashi tsaye, su tashi tsaye, kuma Peter Obi za su yi. In ka fita Abuja nan, mu da muke Abuja, duk wani inyamiri za ka ga a motar shi ya makala Peter Obi. Su zaɓe ne za su yi na ƙabilanci. Su abin da suke yi a coci bai zama ta da matsala a ƙasa ba, bai zama ta da fitina ba, sai abin da malamanmu suke yi na maslahar al'ummarsu da ƙasarsu. Shi malamin addini ne, bai da yancin ya faɗi albarkacin bakin shi, amma fasto yana da yancin ya faɗi albarkacin bakin shi. Muna tambayar shi Abbas Mu'azu, shi ma fasto yake da right ya tallata ɗan takarar shi a cocinsa da majalisansa. Malaman addini ne ba su da damar su tallata ɗan takararsu a majalisunsu da mambarinsu na juma'a ko na karantarwa? Zai yiwu? Idan da gaske ke shi wannan baristan, kamata ya yi mu ga ya fara challenging ɗin su waɗannan inyamurai suke kira a coci-coci cewa za su tada bala'i, za su tada matsala a ƙasa. Kamata iya magana akan waɗanda suke ganin Najeriyar ma ba ƙasa ɗaya ba ce. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.